Tana aiki sannan kuma
TikTok, na daina TikTok, dan Allah ku yi haƙuri.
Na daina yin wannan iskanci.
Dan Allah. Na daina yin wannan iskanci.
To fa, G-Fresh ya kai amaryarsa gurin 'yan balaja on TikTok. 'Yan uwan Yahaya Kura sun mai suburbuɗar jahilci. Labari da ɗumi-ɗumi a halin yanzu shine G-Fresh Kano State Material fa ya kai amaryarsa zuwa ga abokanansa da kuma ƙawayensa na balaja'u wanda suke yi a masana'antar TikTok. A halin yanzu dai G-Fresh ɗin ya bayyana wa duniya cewa matarsa ba ta zaman gida ba ce, za ta taya shi su ci gaba da haɓaka kasuwancinsa, wanda wannan kasuwancin nasa shine yin bidiyoyi a TikTok yana talle-talle wa kamfanonuwa. Wanda hakan ne fa ya ƙara tabbatar da cewa a halin yanzu Kano State Material, wato G-Fresh, ya kasance mara kishin matarsa, wanda hakan ne mutanen comment section suke ta faɗa a halin yanzu. Da sauran wasu maganganu dai da abubuwa wanda hakan kwata-kwata bai dace ba, abin da G-Fresh ɗin suke yi da sauran abubuwan da suka yi ta aikatawa. Yanzu dai ga dai faifan bidiyon, za ku gane wa idon ku irin yadda G-Fresh ya yi almundahana. To masu sauraro, ga dai faifan bidiyon, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Abokiyar ango ta cancare amarya, ta cancare amarya da hijabai, tsohuwar kwanuwar abokiyar ango. Kwanuwa.
Kwanuwa ce?
Tsohon kwano kai ba.
Kwanuwa.
Tsohon kwano da tsohuwar kwano.
Kwanuwa.
Da tsohuwar buta.
Kwanuwar abokiyar ango.
Tsohuwar buta.
Haka nake son abu na, zan yi ta mishi addu'a.
Allah buta. Tsohuwar tasa.
Ai in kawai waya ta baya. Sama mai luwaluwai. In kawai waya ta baya. Yanzu ba ma luwaluwai ba ne. Buta ce tafkekiya.
Ai ba zai nutsu ba. A wannan shine anko din wajen
16 on 16 there.
16. Insha Allah rabi, wannan shine anko din wajen Sunday.
Next Sunday, next Sunday. Yawwa.
Gashi nan, wanda ba su saya ba su zo su saya.
A wurin wa?
A wurin Mustin Besti, wato manaja na G-Fresh, ikon Allah.
Eh mana. Eh.
Sannan ranar shawa kuma ku sami mai luwaluwai.
Eh.
Ku sami mai butoci.
Idan ana son ankon bridal shower kuma a same ni.
A sami mai butoci.
Ni nake sai da shi.
Yawwa.
Mai butar shayi.
Kuma duk wanda ma ta bani kuɗinta zan kawo wa ita wannan baiwa Allah, wato sama mai luwa
Mai gwalagwalai.
Mai shafa-shafai.
Mai butotai.
Mai butoci a baya.
Kuma mun haɗa kayan mata a wannan zamanin. A queen of kayan mata. Kayan mata. So gashi nan a gabanmu, all this is for my wife. Wai abubuwa na shiga.
Ai abubuwa sun fi 10, ba kuɗin ka ba ne, 150,000 wasa ne. G-Fresh, ni fa na yadda za ka iya riƙe.
Ƙarowa ma kika yi.
Wallahi na yadda za ka iya.
Akan wanda muka siya din ma, to godiya nake sosai gaskiya.
To na gode baby na, Allah ya ƙara buɗe, Allah ya ƙare min kai daga sharrin.
To a rungume juna, a sumbata.
A ba sun bata, ba sun bata anan, sai an je daki.
G-Fresh na kowa ne ke.
Sosai kuwa.
Kuma daidai gwargwado G-Fresh yana son ki, yana ƙaunar ki.
A so na gaskiya ma ni na shaida.
So na hakika.
Ni a nan ne na tabbatar.
Saboda dai ke ustaziya ce, mun gani mun shaida, kuma yar gidan mutunci ce, kuma ta fi kyau a fili. Kuma daga ɗan auro ta nan da ya Kwana nawa ba a yi ba.
Akwai nutsuwa.
Mun shaida kan cewa Zarmalulu tana aiki, sannan kuma yana ba da abinci ana ci a ƙoshi. Dan da furanta da nono ta shigo nan wajen. Don haka ko ina ya cika, Allah Ubangiji ya ba ku zaman lafiya, Allah ya raba ku da sharrin.
Amin.
Allah ya raba ku da sharrin 'yan social media, Allah ya raba ku da yawwa, Allah ya raba ku da sharrin baki. Duk wanda zai yi magana akan our beautiful bride, to yayi magana alkhairi.
Amin ya rabbal alamin.
16, 16.
Sai kuma bridal shower din mu.
Yauwa, bridal shower on 15 of this month.
Ankon bridal shower is 14,000, pink ne. Ankon mu kuma na gaba ɗaya dinner shine wannan 15,000. Ga na sayyada nan Sadiya Haruna. Na amini na sayyada Sadiya Haruna ga
Ta wace ce? Wace ce?
Tana da kanka a make.
Taba da kanka. Eh.
Sani.
Ki godiya mana.
Amarya kunya.
Da Fulani.
Barka da dawowa. Labari na gaba kuma a halin yanzu shine 'yan uwan Yahaya Kura, wanda ake wa lakabi da Waya America.
Sun mai suburbuɗar jahilci kan irin yaɗa baɗalan da yake a shafukan sada zumunta, musamman ma a masana'antar TikTok ɗin. Har ila yanzu dai masana'antar TikTok ta ga iri-irin ɗalibai da yawa, amma kuma ba a taɓa ganin wanda ya zo da wani sabon salo ba kaman wannan bawan Allah mai suna Y Kura. Shi dai wannan Y Kura, ko kuma mu ce Y America, yana haɗa live bidiyo ne inda yake gayyato 'yan mata da zawarawa har ma matan aure suna maganganun da bai dace ba, wanda kuma waɗannan maganganu sun saba al'ada, addini da ma kuma dokar ƙasa. Wanda hakan ne ta kai ta kawo mutane da dama suka yi alawadai. Sannan kuma a halin yanzu iyayensa da yayyensa da kuma 'yan uwansa sun ritsa shi a ɗaki, inda suka mai na jaki, suka lakaɗa masa ɗan banzan duka, sannan kuma suka saka shi bidiyo ya ba duniya haƙuri, kuma ya yi tuba ya ce ya daina yi. To ma sauraro, ga dai faifan bidiyon sai ku gane wa idon ku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe.
Daga yau da Allah, duk wanda yake group ɗin nan ya yi haƙuri, na daina sa mutane a group kuma na daina live a TikTok. To saboda haka yanzu daga gidan mutunci na fito, ku yi haƙuri kowa da kowa, zan fita a group nan, zan rufe group ɗin.
Kowa ya tafi ta kanshi.
Yawa, kowa ya ci gaba da rayuwar shi.
Ka sa wanda ka sa sunan da suka kanka da shi.
Ai ga fuskata, duk sun san fuskata, ba wani bai san fuskata.
Da zarawa.
Sosai ma yana yi wallahi sosai.
Har maƙogwaro za ki ga yana kaiwa.
Sosai.
To a jacuzzi ɗin ta ya aka ci ki kwanciya ko dafawa kuke ko a tsaye ko yaya aka kai aka ci a jacuzzi?
Na?
Ya aka yi sai dan yi mana bayanin irin cin jacuzzi yanda aka ci a jacuzzi.
To ka dai sani ko me dai sai an fara lashe-lashe tanɗe-tanɗe kafin a ci ko?
Tabbas.
To bayan mun gama? Ko fita baya ne ma? Ba wai baya nan irin goho?
Eh.
Yawa. Ka san ya fi kaiwa.
Har maƙogwaro.
Ka je sha wuya.
A yau muna godiya ga 'yan uwan Y America. Mun gode muku ƙwarai da gaske da irin jajircewa da kuka yi ta fitowa duniya ku nuna ba kwa tare da bidalar da ɗan uwanku yake yi Y America. To muna godiya, kun nuna mana cewa danginku asalin dangi ne nagartattu ko masu faɗa aji. Haka muke so. To da a ce kowane dangi zai yi irin taku, to ina jin da an shafa dukkanin 'yan iskan da suke TikTok. To muna godiya kuma Allah ya ƙara muku karamci, kuma Allah ya sa wannan ladabtar da shi da kuka yi, ta farfasa shi da kuka yi, kuka ci ƙaniyarsa, to Allah ya sa ba zai sake ba. Muna gode muku ƙwarai da gaske, mun jinjina muku da irin wannan namijin ƙoƙari da kuka yi, wannan shine.
To ku saurara ku ji.
Kuma su je su yi test su san me suke ciki.
Yaushe za a fara posting motocin ne?
Immediately muna da kanne masu yin haka, za mu sa shi ya fara yi. Mun biyo da shi ta Allah ta Annabi ta to kuma duk ba zai yiwu ba. So kai musu, kai ma mutanen ka magana.
Kuni Maryam, dan Allah dan Annabi, daga yau na daina wannan live.
Gaya musu ga daga baya yi.
Tana ji tana
Yawa kina ji ko? To wallahi hayakan jama'a yake da shi yanzu aka da daga asibiti wallahi.
Bara ku sani.
Ku sani duk wanda ya tarayya da haya ya sani. Allah ya shirye ku kuma. Allah ya shirye ku. Eh, Allah ya shirya, Allah ya tsare. To ya haya dai yana da kanjamau, duk wanda yake yi ya daina.
To yan gaskiya yan uwa ya kamata a ce ku lura. So saboda kun san shi dama duk wani mai yaɗa alfasha ƙarshen shi abin baya zuwa yayi kyau. So ya kamata wanda kuke tarayya da YY, ya kamata a ce idan kun san kun yi tarayya da shi, ya kamata a ce ku gaggauta zuwa asibiti domin a je a muku test a binciki lafiyanku, saboda yan uwansa gashi nan kamar da kuka ji daga bakin su yana da cuta na HIV. So Allah ya sa mu dace kuma Allah ya sa ya wahalan kenan. Kaga wannan ya zama izina, izina kenan, ya zama ƙalubale gare ku, ku masu zuwa kuna yada alfasha ko kuma ku masu zuwa kuna yin alfashan. So ya kamata a ce kuna kiyayewa ku, sannan Allah ya kiyaye ka. Ubangiji ya ce sai ka kiyaye kanka sannan zai kiyaye ka, amma ku ba ku kiyaye ba, kun je kuna yada. Yanzu ga ƙarshen mai gari ya waya, yana da HIV. A ina ya samo? Allah kaɗai ya sani, Allah ne masani. Mutum nawa ya goga ma? Allah ne kaɗai ya sani. To ya kamata wanda ba su da shi Allah ya kiyaye su, wanda suka yi tare da shi ku gaggauta zuwa asibiti ku binciki lafiyanku, wanda ba samu ba Allah ya kiyaye su, wanda suka samu kuma Allah ya ba su lafiya su je su nemi magani. Ina muku fatan alkhairi. Wannan darasi ne ya zama ma kowa, ƙalubale ne kuma. So ma assalamun ku, ni ne naku Jikan Sarki.
Ni fa ina da tambaya ba, don me aka yi ƙasan mace?
Lallai kaɗo wawa ne.
Kaɗo wawa ne, kaɗa wawa ne, lalle kaɗa wawa ne. Kai da Allahu akbar, Allahu akbar, duniya kenan. Wai wannan yake tambaya wai don me aka yi ƙasar mace. Ni kuma sai na bashi amsa, dan Allah in na faɗi daidai a danna mun biyu. In ban faɗi daidai ba a danna mun ɗaya. Ni na ce, ya ce shi don me aka yi ƙasar mace. Ni kuma sai na ce mai, yanzu kuma zan faɗa, sai na ce don uwarsa ya aifo sa ya zo duniya har ya faɗi wannan kalmar. Gaskiya uwarka ta yi asara aihuwa. Da can baka sani ba wai don me aka yi ƙasar mace. To in babu nan gurin ka fito, ba za ka zo duniya ba. Ba za ka zo duniya ba, bawan Allah. Amma wai.